Bitget za su raba 30,000 tokens ga wayanda suka fara tura a CAT ɗinsu a zuwa Bitget. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa ya jima lafiya. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai zama ɗaya daga cikin wayanda Bitget za su ba ma 30,000 a CAT tokens ga wayanda suka fara tura CAT ɗinsu zuwa Bitget. So don haka ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan idan ka kalli wannan bidiyon, da Allah ka tura ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Domin wannan update ne wanda yanzu yanzun nan na gan shi, na ce ya kamata a ce na tura ma 'yan uwa su ma sun gani sun amfana. So mu shiga cikin wannan bidiyon. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So da fari, bayan ka shigo, za ka zo ɓangaren airdrop ɗin nan kamar haka. Kana shigowa ɓangaren airdrop, sai ka yi clicking akan exchanges. So bayan ka yi clicking akan exchanges, sai ka taɓa continue kamar haka. So bayan ka taɓa continue, sai ka yi clicking akan Bitget, sai ka taɓa send here, sai ka yi clicking. So bayan ka taɓa, zai kawo wannan fuskar, sai ka taɓa I have it. Bayan ka taɓa, zai ce ka ɗauko UID, sai mu koma Bitget wallet a Bitget exchanger, sai mu je mu ɗauko ainihin UID da address. So bayan ka shigo, za ka taɓa add funds ko kuma deposit, duk wanda ka taɓa. Kana taɓa add funds, zai baka option deposit crypto, sai ka yi clicking akan deposit crypto. So bayan ya kawo ka nan, sai ka yi searching na CAT. Kamar yadda kuke gani, za mu yi searching na CAT. Bayan mun yi searching na CAT kamar haka, zai bamu option. So ga CAT nan ya bamu, sai mu yi clicking akan CAT. So bayan ya bamu wannan option na CAT, zai kawo mu wannan fuska. So sai mu yi copy na wannan address ɗin. So kamar yadda kuke gani, za mu copy wannan address ɗin, sai mu koma can. Yanzu za mu koma can, sai mu yi pasting ɗin shi wannan CAT deposit address ɗin. So bayan mun yi pasting ɗin shi kamar haka, so za mu je mu ɗauko UID ɗinmu na Bitget Exchanger. So bayan mun dawo baya, za mu dawo baya, sai mu koma dashboard, sai mu yi clicking akan can sama. Bayan mun yi clicking akan sama nan, za mu ɗauko wannan shine UID ɗinmu, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan wurin. So da zaran ka gama wannan, kai pasting ɗin shi, shikenan ka gama komai da komai. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Allah ya taimake mu.